Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar Dandi, shafi na 33. Juwairiya da ta zuba wa Maryam ido ta yi murmushi ta ce, "Tabɗijan, ai kar ma ki soma Hajiya, domin kuwa ba kwa kwashe lafiya ba ke da Alhaji ƙarami. Yo ina ma zai yadda in ba dai so kike yi ya yi ta azabtar da 'yar mutane ba." Wallahi Hajiya, ba shi ba a zamanin nan ko ma waye ba zai yadda ba. Hajiya, ai ba a ma namiji auren dole. Yaran yanzu fa muke bin su ba su suke bin mu ba. Ai ke ki ci gaba da godewa Allah Hajiya, ‘'ya'yanki na miki biyayya, musamman Salwa. Dan shi wannan Alhaji babana idon shi a tsakar ka yake. Amma shi ma yana iya ƙoƙarinsa. Hajiya, please kar ki ƙure sa. Gani nake ƙwaya ɗaya tal ina yake min, ni nawa yake ƙwaya ɗaya tal ina yake min irin biyayyan nan da naki ke miki. Ke a ganin ki yau na isa in ma Alhassan auren dole a garin Kano? Hajiya Maryam ta yi shiru kawai tana sauraron Hajiya Juwairiya ba tare da ta ce komi ba. Hajiya Juwairiya ta ci gaba da magana, "Wallahi Hajiya, ke kin ƙi ne, kin san ban isa ba ma Alhassan auren dole a garin Kano. Ina masa magana akan yayi auren amma ko ga jikinsa bai ɗauka ba ma balle ya aikata." Hajiya Maryam ta amshe maganar da ai gwara shi Hajiya. Shiru shiru yake, amma ni wannan yaron da bai da ta ido. Hajiya, ni fa wani lokacin tsoro yaron nan yake bani. Hajiya Juwairiya ta yi ‘yar dariya kana ta ce, "Ke kike gani Hajiya Maryam." Hajiya Maryam ta ƙara amshewa da au ni nake ganin haka. Hajiya Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi fa nature ɗinsa ne haka, shi kuma kawai sai faɗa, sannan bai da tsoro. Na ga ai haka mahaifinsa shi ma yake, Allah ya ji ƙan rai. Sam sam bai da tsoro, Ubangiji dai ya masa rahama." Hajiya Maryam ta amshe da amin. Haɗe da miƙewa tsaye ta ɗauki mayafinta ta yafa, ta ɗauko handbag ɗinta ta riƙe. Hajiya Juwairiya ta bi ta da ido ta ce, "Wai ba dai tafiya za ki ba?" Hajiya Maryam ta ce, "Tafiya zan yi kam, ai ba na zauna ba har Alhaji ya dawo." Hajiya Juwairiya ta kalli agogon da ke manne da ɗakin ta ce, "Ai an kusa sallar magariba. Ki tsaya a yi sallah mana." Hajiya Maryam ta ce, "Ba komai, zan tafi, in na je gida na yi." Hajiya Juwairiya ta tashi tsaye ita ma haɗi da cewa, "Kai Hajiya, kin maida Alhaji kaman sirikinki, duk tsawon shekarun nan kun kasa sabawa." Hajiya Maryam ta yi murmushi kawai. Har bakin mota Hajiya Juwairiya ta rako Hajiya Maryam. Suka ƙara sallama kana Hajiya Maryam ta shiga motarta ta ja ta ta fice a gidan. Ta hau hanyar zuwa nata gidan. Zuciyarta cike da uban tunanin rabi akan Abilal ne, rabi kuma akan maganar komawarta keji da maganganun da suka tattauna da Hajiya Juwairiya. Can can ƙasan ranta kuma tana kewar Abilal, tana so ta san ko yana ina ne, amma ba ta jin za ta iya kiransa ko shi in ya kira ta ta ɗaga, saboda tana son ta hora sa akan laifinsa horo mai tsanani. Ta yadda in ta ɗaura masa aure da wadda take so ba zai ƙara maimaita iskancin da yake yi ba. A zahirin gaskiya Maryam ta fi son Abilal fiye da yadda take son Salwa, don haka in ta ce ba ta azabtuwa da rashin ganinsa ta yi ƙarya. A kwanaki biyun sosai Abilal ya samu sauƙi bayan ya gama shan ledan drip har leda shida. Har rana mai kamar ta yau tunanin yarinyar nan da ya gani a hotel ɗin bai bar ransa ba. Kullum shi ke ɗawainiya da ruhi da gangar jikinsa. Duk ya bi ya rame. Alhassan ya matsa masa da tambayar tunanin me ke damunsa, amma sam bai samu wata ƙwaƙƙwarar amsa daga gare sa ba. Ko ba komi bai ce masa ba, dole ya ɗaura wa kansa ransa haƙura da tambayarsa, inda sabo ya saba da iskancin Abilal. Washe garin ranar da Alhaji Murtala ya dawo ya kira Abilal ya ce ya zo. Alhassan da Abilal suka nufi gidan Alhaji Murtala. Alhaji Murtala ya shaida musu yadda suka yi da Hajiya Maryam. Duk sai da gwiwowinsa suka yi sanyi, musamman Abilal, daman bai sa rai ba. Haka suka juyo zuwa gidan Alhassan kowa zuciya babu daɗi, musamman Abilal da yake jin kamar ya jawo ta ta dawo keji, saboda bai so ma ta ƙara masa maganar aure ba, ko ta jajibo wata jalli jogar ta manna masa da sunan ya aura. Suna isa gidan suka dasa shawarwari da Alhassan kan yadda za a yi Hajiya Maryam ta dawo Kaduna ko ta yaya ne. "Ina ji kawai transfer za mu sa a mata a wurin aiki.
Ko ya ka gani? Cewar Alhassan. Abilal da kanshi tuni ya fara bugawa yayi jim kana ya ce, "Ok, duk yadda ka gani." Yana gama faɗar hakan ya miƙe ya nufi bedroom. Alhassan ya bi shi da ido kawai ya girgiza kai. Bayan kwana 2 ta ɗan warware, don haka ta buƙaci Kankana ya kai ta gidan Dandi saboda duk ta ji gidan ya ishe ta, sannan bata kwana a hotel balle ta ce su je hotel, don haka suka rangaɗa zuwa gidan Dandi da Hajiya Amal, sai Hilwa da Kankana da ke driving motar. Amal ke gaba, Hilwa na baya, tunaninsa ne kawai ke ɗawainiya da ita har suka isa gidan Dandin. A compound ɗin ba su ga kowa ba duk da yau kuwa yammaci ce. Suka nufi hanyar ɗakin Hilwa, kwatsam sai ga Baraka da ɗan Taure sun fito daga ɗakin su rungume da junansu. Wannan karon Baraka wata koɗaɗɗiyar doguwar riga ce a jikinta kalar maroon, bata sa bra ba, nonon nata sun iso har saman cikinta zuwa cibiya, ke kya ce silifas ne na zuwa banɗaki. Shi kuwa ɗan Taure sanye yake da wani dogon wando black amma ya koɗe ya fara zama fari-fari saboda da Hypo yake wanke sa, don shi ne na ƙasan akwati, sai rigar nan dai ta gado wato singlet ɗinsa wadda ta koma coffee colour. Dukkaninsu ƙafafuwansu sanye yake da silifas ɗan Madina. Amal da Hilwa sun yi gaba sai Kankana ke baya, don haka da shi suka yi kaciɓis. Baraka da ɗan Taure suka ja suka tsaya, shi ma Kankana ya ja ya tsaya yana ƙarewa su Baraka da ɗan Taure kallo. Wani irin kallo yake musu na up and down, kana daga bisani ya riƙe gemu ya kwashe da dariya har da shewa. Shi tunda aka sallamo sa ma bai gansu ba sai yau, gashi dai jiki ya warware amma dai da saura, ga ɗan Taure ma har ya canja, daman kaɗan yake jira yayi raga-raga. Cikin ƙwarƙwasa Kankana ya fara magana still yana riƙe da haɓa. Amma ko bariki ta yi miskila ba a ci ribar bariki ba, an shigo bariki da ƙafar hagu, wai wai duniya zafin uquba. Again lahira ma wutar jahannama khalidina fiha abadan da'iman. Ya ƙarashe maganar yana shewa. Amal da Hilwa da suka kai bakin ƙofar ɗakin suka juyo suka zuba musu ido. Baraka na shirin ɗan tankawa ɗan Taure ya dakatar da ita domin shi bai manta da ambulance ba. Yana tunanin Kankana ya ƙara kai masa hannu sai dai a fita da makararsa ba dai ambulance ba. Kamo hannun Baraka yayi suka bar gurin. Jiki a sanyaye Kankana ya bi bayan Baraka da ido, ɗuwawukan nan nata a shafe kamar silifa. Ya ƙara kwashewa da dariya har da shewa. A ƙarshe ya amsa da, "A haye caɓas, ba da gindi a ci bai yi riba ba, da gindi a ci bai yi riba ba, Allah ka raba mu da bakin iyaye." Amal da ta zuba masa ido ta ce, "Ai kun yi min daidai da kuka ladabtar mana da tsummokaran nan. 'Yan iska, ko uban me suke ci a cin gindi da bura oho, ko abincin kirki ma suna ci yana isar su kuwa?" Kankana ya ƙaraso inda suke yana farfar da ido ya ce, "Ta ina suke ci su ƙoshi, sai aikin cin gindi kawai suke yi, shegu 'yan uku hamsin." Amal ta taɓe baki ta ce, "Asararru ne na las. Ni na sha wallahi za su yi sanyi su je masallacin Juma'a su sake sabuwar amsar kalmar shahada su tubar wa Allah, a ɗaura musu aure su je can su ci gaba da cin abin da suke ci." Kankana da ke ƙoƙarin buɗe ɗakin ya taɓe baki ya ce, "Ka ji ki da wata batsar uwar ɗakina, ke kin taɓa ganin inda ɗan iska ya auri ɗan iska? Sai dai kamun Allah wallahi, amma ba a son ranshi ba." Amal ta kwashe da dariya. Hilwa da ke tsaye tana sanye da wata 'yar yaloluwar riga yellow sai bin su kawai take da ido. Ita nan a make take ta bugu iya buguwa. Dan ma shegen kai gare ta. Amal kam sai satar kallon nonuwanta take waɗanda ke ta miƙo mata zagi. Ji take kamar ta danne ta ta mammatse su ta ji sanyi a ranta. Kankana ya fara shigewa ɗakin, kana Hilwa da Amal suka mara masa baya. Alhassan ya kira Alhaji Sama. Shi ne shugaba a asibitin da Ammi ke aiki. Ya miƙa masa buƙatunsa na taya ma Hajiya transfer ta dawo KD da aiki. Alhaji Sama ya so ya tubure saboda ba su son rasa Maryam a asibitin nasu. Amma Alhassan ya cika shi da magiya, bai da yadda zai yi ya ce ba damuwa. Domin kuwa yana ganin mutuncin Alhassan sosai, shi ma yana daraja sa ainun. A ranar Alhaji Sama ya rubuta wa Hajiya Maryam transfer daga asibitin KD asibiti zuwa KD Nursing Home da ke Kaduna. Hajiya Maryama zaune a ofis ɗinta da system ɗinta a gabanta tana wasu 'yan tafe-tafe shugaban asibitin ya aiko kiranta. Miƙewa ta yi ta je don amsa kira. Ta nufi ofis ɗinsa ta nemi izinin shigowa, aka yi mata Iso ta shiga ta gaida sa, ya amsa zuciya cike da jin daɗi. Ba ƙaramin ƙaunarta yake yi ba, suna jin daɗin aikinta sosai, tana da karatu mai zurfi wanda babu algus. Sam bai so ya mata transfer ba, dan dai bai da yadda zai yi. Kujerar da ke facing ɗinsa ya nuna mata ta zauna, ya miƙo mata wata 'yar takarda, ta sa hannu ta amsa cikin ladabi, ta buɗe ta karanta. Ba ɓata lokaci bayan ta gama karanta takardar ta ɗago ƙwayar idonta ta zuba wa Alhaji Sama ido tana mai neman ƙarin bayani. Cikin harshen Turanci ta fara magana, "Sir, na ga kamar transfer ne ko zuwa KD?" Kamar haka ne Alhaji Sama shi ma ya mayar mata da harshen Nasara, "Yeah, transfer ne kika samu zuwa KD tare da babban matsayin da ya fi wannan da kike a wannan asibiti." Hajiya Maryam ta yi jim ƙwayar idonta na kan Alhaji Sama, ta ci gaba da magana da harshen Turanci. "Sir, babu yadda za a yi hanya wannan transfer ɗin saboda bana buƙata, kuma ma ai na kusa ajiye aiki." Alhaji Sama ya amshe da duk da haka dakta, ai su suna da buƙatar ki dakta, aikin ceton rai kike yi, Allah kaɗai ya san irin ladar da kike samu zaki samu a lahira, ki yi haƙuri please. Ya ƙarasa maganar yana dawo da hankalinsa kan system ɗin da ke gabansa. Hajiya Maryam ta masa godiya ba don rai ya so ba ta fice a ofis ɗin da takardar transfer ɗin ga a hannunta. Direct office ɗinta ta nufa, zuciya babu daɗi ta suri bag ɗinta da kaki ɗinta ta fice a ofis ɗin. Farfajiyar ƙayataccen asibitin ta fito ta shiga motarta ta fice zuciya babu daɗi. Ta fara tunanin anya ba Alhaji Murtala ba ne ya sa aka mata transfer ɗin nan zuwa KD saboda ta ƙi amincewa da hakan, shine ya biyo mata ta bayan gida. Amma kuwa da bai kyauta min ba, ta faɗa a bayyane yayin da take ƙoƙarin karya kan motarta zuwa gidan Juwairiya. Da takardar a hannunta ta shigo falon Hajiya Juwairiya zuciya babu daɗi. Hajiya da ke zaune kan kujera two-seater ta ɗago ƙwayar idonta ta zuba wa Hajiya Maryam. Kallo ɗaya ta mata ta gane ba ta cikin walwala. Ba tare da Hajiya Maryam ta ce komai ba ta ajiye wa Hajiya Juwairiya takardar da ke hannunta a kan jikinta. Ta nemi kujera da ke facing Juwairiya ta zauna. Hajiya Juwairiya ta shiga aikin warwarar takarda ta buɗe ta kana ta karanta. Transfer ta gani daga Kano zuwa Kaduna. Ita kanta ta yi mamaki, duk da yadda asibitin Kano ke ji da ita amma suka tura ta Kaduna. Lallai akwai lauje cikin naɗi. "Transfer na gani Hajiya," cewar Hajiya Juwairiya ta yi magana fuskar ta ɗauke da neman ƙarin bayani. Hajiya Maryam ta ɗaga mata kai kana ta ce, "Yadda kika ganta haka ni ma na ganta kwatsam. Yadda kika san saukar aradu." Hajiya Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya haɗi da rabka uban tagumi hannu bibbiyu kana ta ce, "To yanzu ya za a yi ne?" Maryam ta watsa hannu haɗi da cewa, "Ban sani ba Hajiya, amma ni ina tunanin na haƙura da aikin nan kawai don ni gaskiya ban da ra'ayin komawa Kaduna." Hajiya Juwairiya da ke cike da mamaki har lokacin ta ce, "Ikon Allah kenan. Hajiya, da za ki bi ta tawa da kin koma Kaduna kawai, ba ta yiwuwa fa ki ajiye aikin ki nan asibitin, ai akwai doctors ƙwararru. Me zai hana kawai ki koma Kaduna please, maybe alheri ne ke kiran ki." Hajiya Maryam ta yi kasake tana sauraron Hajiya Juwairiya ta ce, "Alheri ta ina Hajiya? Ni fa na fara tunanin Alhaji Babba ne ya sa aka min transfer ɗin nan." Hajiya Juwairiya ta ce, "In kuma ba shi ba ne kin ga kin ɗauki alhakinsa. Kawai ki bar wa Allah lamarin, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, in alheri ne Allah ya tabbatar." Hajiya Maryam ta amsa da amin kawai, sam bata ji daɗin zuciyarta ta aminta da ta tafi ba. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana sharing da like.